Godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharu Jawamil Akhbar, wanda wannan shine darasi na 112 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, a jiya mun gabatar da hadisi na 75 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau insha Allah za mu tashi akan alhadisu sadis wa sab'un, hadisi na 76. An Abi Hurairah radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulani al-janna yuqatilu hadha fi sabilillahi fayaqtulu thumma yatubu Allahu ala al-qatili fayuslimu falyastashhad. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi hadisin Abi Huraira radiyallahu an yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yadhakullahu, Allah yana dariya, ila rajulaini, zuwa ga wasu mutane guda biyu, zuwa wasu mutane guda biyu, ya qutulu ahaduhum al-akhar, ɗaya daga cikin su zai kashe ɗaya a filin dagakin wajen yaƙi. Sai aka ce yadkhulani aljannata, za su shiga aljanna dukkaninsu, da wanda ya kashe da wanda aka kashe. Yuqatilu haza fi sabilillah, zai kashe wannan a cikin tafarkin Allah, fayuqtalu ko fayuqtalu, sai a kashe shi. Shi ma lokacin da ya kashe wannan, to kafin kuma Allah ya kawo ajalinsa, shi ma sai ya tuba. Da ya tuba, shi ma sai wani ya kashe shi a filin daga, sai ya kashe shi a wajen yaƙi. Sun bai tubu Allahu alal qatili, sai Allah ya karɓi tuba ga wanda yake ne wannan kisa ɗin. Fa yuslimu, sai musulunta, falyastashhad, sai ya shahada. Muttafaqun alaihi. Wannan Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. A wannan hadisi a cikin sa ana tabbatar da sifa ga Allah madaukin sarki. Dukan sifar da Allah ya sifanta kansa da ita wajibi ne a tabbatar da ita. Wannan aqida ita ce aqida mai kyau, ba wanda suke al-mu'attila ba, wanda suke kore wasu sifofi na Allah madaukin sarki ko su tawili na sifofin Allah madaukin sarki. Idan Allah ya sifanta kansa da wata sifa ko wani abu ya kira kansa da shi na suna, to wajibi ne a kira shi da wannan sunan, a tabbatar masa da wannan sifa ɗin, ba tare da an yi ta'adili ba ko tamsili daga cikin wannan sunayen na Allah maɗaukin sarki. Wannan hadisi na Abi Huraira ya tabbatar da cewa yadda haƙullahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhum al-akhar, Allah zai dariya zuwa ga wasu mutane guda biyu, ɗaya daga cikin su da ma'ana yadkhulani aljanna, dukkaninsu za su shiga aljanna. Yuqatilu hadha fi sabilillahi fayuqtalu, za a kashe wannan a cikin tafarkin Allah wajen yada addinin Allah, wajen yaki kenan. Summa yatubu Allahu alal qatili, sai Allah ya karɓi tuba ga wanda yake wannan mai kisa din.
Bayan wancan ya mutu kenan. Shi dama wanda aka kashe shi ba a magana su dama insha Allah. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Kada ku yi tsammanin cewa waɗanda aka kashe su a wajen filin daga matattu ne, sai dai rayu ne a wajen ubangijinsu, Allah yana azurta su. Za su yi farin ciki da abin da Allah maɗaukin sarki ya ba su, shine farihina bima atahumullahu min fadli, daga cikin falalarsa. To wanda aka kashe dama wannan insha Allah ya yi shahada. Sannan sai kuma aka dawo kan wanda yake alqatil din, summa yatubullahu ala alqatil, Allah sai ya karɓi tuban wanda yake shine mai kisa din, ya kashe wancan. Fa yuslimu, sai ya musulunta daga baya. Falyastashhad, ma'ana sai shahada shi ma lokacin da aka sake fita yaƙi karo na gaba, idan ya je yaƙi shi ma sai wani ya kashe shi. To kaga duk sun yi shahada baki ɗayansu, kuma insha Allah za su shiga aljanna. Summa aurada rahimahullahu ta'ala hadha alhadith, hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa hadha fihi isbatu hadhihi sifat, wa hadha fihi isbatu hadhihi sifa lillahi subhanahu wa ta'ala, sifat ad-dhahiki kama akhbara biha rasuluhu alayhi salatu wassalam. Wa jaa fi hadisin anna Aba Ruzaina qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam ayadhaku rabbuna? Qala na'am. Qala la inda mal khairu min rabbin yadhaku. Saboda haka a cikin wannan hadisi mawallafin wannan littafi, Allah ya masa rahama, ya kawo shi hadisin Abi Huraira, wanda a cikin hadisin mun ji matanin hadisin da kuma saƙon da hadisin yake nufi a dunkule. To sai ce a cikin wannan hadisin akwai tabbatar da wannan sifa ga Allah maraukin sarki, sifatar dhahik, sifa ta dariya ke, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin a cikin wannan hadisi. Shi yasa a cikin wannan hadisin na Aba Ruzaina yake cewa ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shin yanzu ubangijinmu yana dariya? Sai manzo Allah ya bashi amsa da cewa ƙwarai kuwa, wannan yana daga cikin sifa ta Allah madaukakin sarki kenan, yin dariya. To amma kamar yadda Imam Malik da sauran malamai suke magana cewa idan aka ce Allah yana da wata sifa kaza, ba a tambaya a ce ya sifar take, a su'alu anhu biɗa. Ka tambaya ka ce ya sifar abin yake, wannan biɗa ne. Idan an ce Allah yana ji ko yana gani ko yana da hannu, to ba irin naka ba, ba irin nawa ba, ba irin na sauran halitta ba. Gani ne wanda yake yalwatacce, ji ne wanda yake yalwatacce. Ganinka ya taƙaita iya inda kake. Idan a cikin masallacin nan ne, iya abin da kake gani kenan, baka san abin da yake faruwa a gidanka ba yanzu ko a wata unguwa can. To amma shi Allah maɗaukin sarki ganinsa ya yalwaci komai, duk abin da bayi suke aikatawa Allah yana gani. Ba wani abu da zai fita daga cikin ilimin Allah a ce wani yayi wani abu Allah bai gani ba, ko wani mutum ya aikata wani abu Allah bai ji ba, to babu wannan. To kaga sai ya zamto idan aka ce sun yi tarayya ne cikin suna ji da wannan ganin, kana ji, ina gani, ina kaza, to Allah yana ji yana gani, suna ne kawai suka tarayya amma ba a sifa ba. To za a tabbatar wa da Allah wannan sifa ɗin, ya ce yana ji, a tabbatar saboda aya ta faɗa, ya ce yana gani, a tabbatar, aya ta faɗa, hadisi ya faɗa, ba tare da an kore an ce wannan jin ko wannan hannun da aka ce Allah yana da shi a ce kyauta yake nufi. A'a, a tabbatar da cewa Allah yana da hannu, hadisi ya tabbata, aya ta tabbatar da haka. To da haka shine maganar da yake a nan cewa a cikin hadisin yake cewa shin yanzu ubangijinmu yana yin dariya kenan? Abu Razik yake cewa ƙwarai kuwa. Bayan ya tambayi manzo Allah, sai manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa, Allah madaukin sarki yana yin dariya. Ga hadisin ma da aka kawo a yanzu Abin da yake bayarwa ke. Fadahiku sifatun sabitatun lillahi asbataha rasuluhu alaihi salatu wassalam a'lamul khalqi billahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa dariya sifa ce tabbatacciya ga Allah madaukin sarki, wacce manzansa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita ga Allah madaukin sarki, wanda kuma manzo Allah sallallahu shine a'lamul khaliqi, ma'ana a'lamul khaliqi shine mafi sanin halittu ga Allah madaukin sarki, yafi kowa sanin Allah. Saboda haka sai ya tabbatar da wannan. Yadhaku Allahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulani al-janna, al-qatil wal maqtul kilahuma yadkhulul janna. Abinda yake nufi kenan, da wanda ya kisan da wanda aka kashe din za su shiga aljanna. Tunda bayanin da aka yi, wancan ya kashe wannan, shi ma daga bayan musulunta aka kashe shi, to sai su zo su shiga wannan aljanna. Wancan hadisin da aka ce alqatil wal maqtul fin nar, da aka ce da mai kisa da wanda aka kashe, izal taqal muslimaini bi sayfihima fal qatil wal maqtul bi ma'ana fin nar. Idan mutane guda biyu suka haɗu da takubansu da makamansu, ba sai lai takobi ba, duk wani abu da zai zamto ana kisa da shi, suka haɗu suka fito na fito da juna, sai ɗaya ya kashe ɗaya, to dukkanin suna cikin wuta. Sabai suka ce fa ma balul maqtul al qatil, ya ce kana harisan ala qatl sahibihi. Me yasa shi wancan aka ce to ai wancan shine wanda aka kashe, wanda kuma shine mai kisa? Sai ya ce ai shi ma kwaɗayi yake akan kashe ɗan uwansa, ya samu nasara ne dai akan sa ya fara kashe, da shi ya samu dama to da tuni ya kashe wancan ɗin. To mai kisa da wanda aka kashe irin wancan sifa dukkanin suna cikin wuta. Amma idan ya zamto an zo za ana neman rayuwarka, ka yi ƙoƙarin ka kare kanka har ka kashe wancan, to wannan baya shiga cikin wannan. Tun da dama dan ka kare kanka ne wani ya zo zai kashe ka ko zai soka maka wani abu, kai samu nasara kai ka kashe shi, to shi zai shiga wuta, kai kuma Allah maɗaukin sarki zai yafe maka insha Allah, saboda ƙoƙarin kare kanka kake. Amma da rigima ce kowa yana kwaɗayin kashe wani, sai wani ya kashe wani, to wannan shine aka ce za su shiga wuta. To a nan aka ce mai kisa da wanda aka kashe dukkaninsu za su shiga aljanna. Wa hadha dahiku min ad-dala'ili wal barahin ala azimi mannillahi wa fadlihi wa karmihi wa azimi in'amihi. Yace wannan dariya da aka faɗa a cikin wannan hadisi dalili ne da yake nuna da kuma hujja ce da take nuna girman baiwar Allah maɗaukin sarki da yake bayansa da falalarsa da karamcinsa da girman ni'ima da yake a gare su subhanahu wata'ala. Rajulani ahaduhuma yaqtulu al-akhar wa kilahuma yadkhulu al-janna. Mutane guda biyu, ɗaya daga cikin su zai kashe ɗaya, amma dukkaninsu za su shiga aljanna. Summa bayyana zalikum alayhi salatu wassalam qala, ya ce yuqatilu haza fi sabilillahi fa yuqtalu. Yace wannan zai yi yaki shine yuqatilu haza fi sabilillah. Gabar hadisin kenan, bayan an ce yadhakullahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar yadkhulani aljanna, sai ya ce yuqatilu haza fi sabilillah. Wannan zai fita ya gwabza yayi yaki a cikin ɗaukaka kalmar Allah da addinin Allah, fa yuqtalu, sai a kashe shi. Yaqtuluhu ahadun nas kenan min al-kuffar fa yakunu shahidan. Ɗaya daga cikin mutane daga cikin kafirai sai ya kashe shi, sai ya shahada. Qutila fi sabilillahi fa yakunu shahidan, an kashe shi a cikin tafarkin Allah sai ya zamto shahidi. Wa shahadatu darajatun azimatun tali darajatu siddiqin. Ita kuma shahada daraja ce mai girma wacce take biyo bayan darajar siddiqin da Allah ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Waɗanda da aka ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Dukkan wanda yayi wa Allah biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, to hakika yana tare da waɗanda Allah ya ni'ima a gare su minan nabiyina, daga cikin annabawa, was siddiqina, da masu mada siddiqai masu gaskiya, daga annabawa sai matakin Siddiq, wa shuhada, da shahidai, kaga shine mataki na uku. Bayan siddiqai Sai mataki na gaba shine ash-shuhada, sannan sai aka ce was salihin, da bayan Allah. To aka ce shahada daraja ce mai girma wanda tana biyo bayan darajar siddiqin, masu gaskiya. Idan aka ce shahada kuma kala-kala ce, akwai shahadar da tafi kowace falala, shine abu ta filin daga tsakanin musulmi da kafirai a gobza har mutum ya shahada, wanda ita ce ƙololuwar shahada mafi girma, saboda kare addinin Allah da ɗaukaka addinin Allah a kashe mutum. Sannan shahada tana iya kasancewa saboda gwagwarmaya wajen yaɗa addinin musulunci ko karantar da mutane a kashe mutum, shi ma duk wannan shahada ce. Ko kuma akwai abubuwan da hadisai suka tabbatar da wannan shahada ne, kamar ciwon ciki almabdun, da wanda ya zamto algarik alhadam sahibul hadam, kaga duk wannan shahada ce. Mai ciwon ciki, da wanda gini ya danne shi, da wanda ya faɗa ruwa, da gobara ya tabbata wanda mutu wana ya mutu dalilin gobara wuta ta kona shi, da mai nifasi wanda mace ta mutu a wajen haihuwa ko bayan haihuwa, duk wannan suna daga cikin abubuwan da aka ce idan mutum ya yi su shahada ce. Akwai abba'un ma shahada, wannan annoba ta sauka a gari mutum ya mutu dalilin annoba, duk wannan shahada ce. To shi yasa aka ce shahada ƙololuwar daraja ce, wanda darajarta tana biyo bayan siddiƙin da Allah ya faɗa. Darajatun rafi'atun jiddan bayanaluha, aka ce daraja ce madaukakiya ƙwarai da gaske wanda wannan bawan Allah zai samu wannan daraja. Summa yukrimullahu qatilahu bitawbati wad-dukhuli fil islam. Sannan daga baya sai Allah maɗaukin sarki ya karrama wannan wanda ya kashe wancan bawan Allah na farko ta hanyar tuba da shiga addinin musulunci. Lokacin da ya kisa yana kafiri kuma ya kashe musulmi, shi wancan ya yi shahada ya mutu shikenan. To daga baya kuma sai Allah ya karrama shi, ya girmama shi, ya kimsa masa ƙoƙarin tuba, sai ya tuba, sannan kuma ya shiga addinin musulunci. Summa yatubu Allahu alal qatil. To daga nan kuma sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi tuba ga wannan mai kisa ɗin. Fa yuslimu, sai ya musulunta, fa yustashhadu, saboda haka sai ya shahada. Ayyuqtalu aidan huwa fi sabilillah. Shi ma dai sai a kashe shi a cikin tafarkin Allah kamar yadda ya kashe wancan bawan Allah. Fa yakunu alqatilu wal maqtulu kilahuma fil janna. Sai ya kasance mai kisa da wanda aka kashe dukkanin su biyun suna cikin aljanna. To shine abin da ake nufi da hadisin. Ta'ammal qaulan nabi alayhi salatu wassalam fi hadha hadis. Mala yake cewa ka lura da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi da ya ce summa yatubu Allahu alal qatil fa yuslim. Sannan sai Allah ya tuba ga wannan wanda yake mai kisa din ya musulunta. Hazihi tauba min Allah alal qatili tasbiqu tauba, ma'ana tasbiqu taubatal qatili, fa hiya taubatun min Allah qabla taubati hazal abd. Yace to wannan fa tuba da kuke gani tuba ne daga Allah ga wannan mai kisa din, kuma tuba ne da ya riga yi tuban shi wannan mai kisan karan kansa, sai da Allah ya madaukakin sarki ya yafe masa, ya karɓi wannan tuban nasa, ya riga ya ma tuba. Sai aka ce to da ya riga wannan fahiya taubatu min Allah ta'ala qabla taubati hazal abd, tuba ne daga Allah kafin tuban shi wannan bawan Allah din. Sai ce mislu qawlihi jalla wa ala fil qur'an, misalin faɗin Allah madaukin sarki a cikin alqur'ani da yake cewa summa taba alaihim liyatubu, sannan sai Allah ya tuba a gare su domin su tuba. Kaga sai da Allah ya karɓi tuban nasu daga baya kuma aka sa su suka tuba, kafin ma su tuba Allah ya yi musu wannan tuba din. To shi ma wannan ban Allah aka ce sai da Allah din ya karɓi tubansa, sannan kuma sai Allah ya kimsa masa da ya je ya tuban, kuma ya je tuban. Fallahu subhanahu wata'ala tawbatu ala abdihi nau'ani. Mala yake cewa shi tuba da Allah yake yi wa bawansa yana kasancewa akan nau'i guda biyu. Taubatun qabla taubatil abdi, akwai tuban da ya kasance yake kasancewa kafin tuban bawa, kafin bawa ya tuba Allah ya yafe masa.
Daga baya kuma sai ya tuba. Wannan nau'i ne na farko. Sannan wa taubatun ba'da taubatil abdi, da kuma tuba da bayan bawa sai ya tuba sannan sai Allah ya karɓi wannan tuban nasa. To wannan shine nau'i guda biyu. Allati qabla taubatil abdi misluha hazal hadis. Aka ce tuban da yake kasancewa kafin bawa ya tuba Allah ya yafi masa shine irin wannan hadisin da muka karanta yanzu. At-tawfiqu lit-tauba, a datar da mutum da yayi tuba din. Summa yatubu Allahu 'alal qatili fayuslimu. Kaga sai da aka ce sannan Allah ya yi tuba a gare shi ga wannan mai kisa din sai ya musulunta. Yatubu Allahu 'alal qatili fayuwaffiqahu wa yashraha sadrahu lil islam. Fa hadhihi tawbatu min Allah ta'ala bi an waffaqahu lit tauba. Aka ce wannan ana nufin Allah ya yi tuba ga wannan mai kisa din, sai ya masa muwafaka, ya datar da shi, ya yalwata kirjinsa, aka saka musulunci. Wa ya sharha sadrahu lil islam, ma'ana ya yalwata wannan ƙirjin nasa ga addinin musulunci, ya karɓi wannan addinin musulunci. Yace to wannan tuba tuba ne daga Allah, wanda Allah shi ya datar da shi, ya masa muwafaka zuwa ga wannan tuba. Shine nau'i na farko. Wa nau'u thani taubatun ba'da taubatil abdi, tuban da Allah yake yi wa bawa bayan bawan ya tuba. Wahiya qabulullahi, ma'ana qabulullahi subhanahu wata'ala li taubati man taba, shine karɓar Allah madaukin sarki ga tuban da wanda ya tuba. Ma'ana tuban wanda ya tuba, to Allah zai karɓi wannan tuban nasa bayan ya tuba. Wali haza kullu taubatin min al-abdi mahfuzatun bi taubataini, mahfufatun bi taubataini min ar-rabbi, taubatun qabla taubatil abdi wa taubatun ba'da taubatil abdi. Yace kowanne tuba da bawa yake yi, to yana zamtowa ana cakuɗa shi ko yana tare da tuba guda biyu. Tuban da zai zamto kafin bawa ya tuba, Allah dama ya yafi masa, da kuma tuban da zai zamto bayan tuban bawa sai Allah ya yafi masa. Al'ula tawfiqi, ma'ana tawfiqatun, ma'ana tawfiqatun litawbati, wasani qabuluha minhu. Na farko shine a datar da mutum zuwa ga wannan tuba, na biyu kuma shine a karɓi wannan tuban nasa. Wannan shine sai yake nuna mana Allah ghafurur rahim ne. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Kada ku yanke ƙauna daga samun rahama Allah maɗaukin sarki. Allah yana gafarta zunubai baki ɗayan su, duk girman su, ba abin da yake girmama ga Allah duk girman zunubi. Idan ka tuba ka ce na daina, Allah na tuba na koma, duk abin da nake na daina, Allah zai karɓe ka insha Allah. Aka ba da misalin cewa Allah yana tsananin farin ciki ga tuban bawansa fiye da mutumin da zai tafi ɗaukar daji akan abin hawansa ya nisa, ya fita daga gari, ya daina gano kowa a gari. Sai da ya nisa sai ya ga wata bishiya, ya ce bari ɗan gida a nan ɗan huta saboda tafiya daga jiya, ga abincinsa kan dabbar da abin shansa. Saboda haka yana sauka yana kwanciya sai bacci ya ɗauke shi, bai farka ba. Da ya tashi farkawa kawai sai ya farka a firgice, ya nemi yunwa ta kama shi, ga kishirwa ga waye, ya nemi abinci ya nemi abin sha duk bai samu ba, ya nemi dabba ya rasa, ya yi duba ya yi duba bai ga wannan dabbar ta samu. Saboda haka ya ce to shikenan, ba abin da nake jira kawai sai mutuwa, bari in koma in zauna mutuwa ta zo ta ɗauke ni, tunda ba abinci ba abin sha ba gida gaba ba gida baya. Saboda haka daga nan kuma yana tsaye katsam zai zamto bagatatan kawai sai ya ga wannan dabbarsa a gabansa, ya rikice saboda farin ciki da murna. Saboda haka ya ce har ya ma ya canja lafazi ya ce ya Ubangiji, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka, saboda min shiddatul farhi, tsananin farin ciki. Saboda haka aka ce to irin yanda wancan mutumin ya shiga farin ciki, Allah ya fi wannan farin ciki idan bawansa ya tuba. Saboda Allah yana son bayansa da rahama da jin kai domin su samu rahama kullum. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da samun sauƙi ne, ba wai yana nufin ku da kunci da wahala ba. To a nan sai aka ce idan mutum yana sako tsakaninsa da Allah, kowa ya san saƙon da yake, ko babba ko ƙarami, to har yanzu ƙofa a buɗe take, ka yi ƙoƙari ka tuba.
Ka tuba wa Allah, ka tuba zuwa ga Allah, ka gyara tsakaninka da Ubangijinka tun a duniya, kafin lokacin da wannan dama za ta kubce maka. Ka yi da na sani, wanda a duniya ake aikin alkhairi ake tuba. Idan aka tashi duniyar nan shikenan an rufe tuba. Akwai matakan da ake rufe tuban bawa ba za a karɓe su ba. Lokacin da rai ya zo masa gargara, yana makoshi, yana kwance, saura kaɗan a zara ran mutum ya ce ya tuba, to wannan aka ce ba za a karɓi tuban bawa ba. Shine lokacin kamar misali Fir'auna, lokacin hatta iza adarakahu al-gharqu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Sai da ya ga ruwan ya kusa shaƙe shi, saura kaɗan ya dilmiyar da shi, ya ce na tuba. Allah ce al'ana, sai yanzu zaka tuba, ba magana tuba, ba za a karɓe ta ba. Ya tabbatar da cewa halaka zai a wannan lokaci. Allah ya ce ba a karɓi tubansa ba. Yuqtabu ma'ana yuqbalu tawbatal abdi malami gargir. Ana karɓar tuban bawa matuƙar bai kai gargara ba, wannan ran ya kai masa makoshi saura kaɗan a zari. Sannan lokacin da rana ta ɓullo ta mafaɗarta, rana tana ɓullowa ta gabas ta faɗi ta yamma, to lokacin da aka ce yau rana ta ɓullo ta yamma maimakon ta inda take ɓullowa, to saboda haka an rufe wannan tuba. Wanda bai tuba ba, man taba qabla an tadlu ash-shamsu taba Allahu alaihi. Haka manzo Allah ya ce wanda ya tuba kafin rana ta bullo ta wannan mafaɗar ta Allah zai karɓi tubansa. Sannan mataki na uku shine lokacin da aka tashi bayi gaba ɗaya, rana alkiyama kenan. Rana ce kawai ta sakamako, wannan aiki ya riga ya wuce, sai dai ka zo ka karɓi littafin ka ko dai da hannun dama ko da aka san haka. Kuma gashi za a wana da'ul mawazin al-qista li yawmil qiyamati, ma'ana li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shi'a. Za a sanya wannan ma'auni sikeli wanda yake na adalci wannan rana, rana alkiyama, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowa ba a wannan rana. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasib. Idan ya zamto ko da ƙwayar komayya ne mutum ya aikata, za a zo maka da shi, ko dai alkhairi ko sharri. Allah ya ce ya ishe mu mu zamto ƙwararru wajen iya hisabi, wajen lissafi. Dama abin a ƙididdige yake, Allah yana rubuta duk abin da bayi suke aikata, ko alkhairi ko sharri. Akwai wakilai na halittun Allah, mala'iku da suke rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Akwai wannan. To saboda haka aka ce anan sai yake nuna mana cewa kaga dai kisa babban zunubi, babban sako ne, yana daga cikin alkaba'ir. To amma dalilin wannan kisan da daga baya sai ya tuba, ya tuba, Allah kuma ya yafe masa, shi ma yayi shahada dalilin wannan kisan. Kaga kisa ne a wajen yaƙi, ya kashe wancan yayi shahada, Allah ya yafe masa. Aka ce lokacin da aka kashe shahidi, jijjinin da zai daga ƙarshen ɗigon jininsa da zai zuba, Allah ya gafarta mai zunubansa baki ɗaya, duk zunubinsa an gafarta masa. Sannan shi ma daga baya sai Allah ya azurta shi da tuba, ya zo ya tuba, aka kashe shi kamar yadda ya kashe wancan, to sai Allah ya yafe masa. To kaga duk wani babban sako da mutum ya aikata, in dai har ya tuba taubatan nasuha, tuba wanda ya zamto sansaya repentance da ake, ya zo yayi tuba wanda yake ingantacce, to Allah zai karɓi wannan tuban nasa insha Allah. Sannan kuma ɓangaren abin da ya shafi kisa ba gaira ba dalili, wannan kuma babban laifi ne. Ka kashe wani, ka kashe wani, ka kashe wani, ba san adadin su ba. To wannan kuma akwai nauyin su ko ka tuba. Wannan kuma ya zaka yi da haƙƙin su? Idan ka tuba ga Allah, to haƙƙin kuma wanda ka kashe, ka yanke masa rayuwarsa, yana cikin tsaka da rayuwarsa, yana da iyali, yana da 'ya'ya, yana da kaza, ka zo ka kashe shi, to kuma akwai wannan haƙƙin. Allah a ranar kiyama za a zo, al-awwalu ma yuqda bainan nasi fi dima. Haka aka ce farkon abin da za a yi mutane hukunci a ranar kiyama shine a cikin abin da ya shafi jinani, jini, zubar da jini shine farkon hisabin da za a yi a wannan ɓangare na ɓangaren haƙoƙin mutane. To shine sai aka ce jini. Bangaren ibada kuma shine sallah, ko aka ce idan sallar ta gyaru to kuma komai naka ya gyaru. Amma ɓangaren haƙƙin mutane Abinda za a fara hisabi a kansa shine jina ne, wane ya kashe wane, ya wane ya soki wane, ya wane ya yi kaza. To bayan Allah wanda aka kashe ba gaira ba dalili, zai ce ya Allah ka tambayi wani me ne masa saboda me ya kashe ni, sal haza li maqatalai, ka tambayi wannan bawan Allah a duniya da ya kashe ni saboda me ya kashe ni, me zaka ba wa Allah, wace amsa zaka ba Allah madaukin sarki akan wannan kisan da kai wa dan uwanka? To wannan shine amsar da dukkan wani wanda ya zamto mai kisa yake jira, ko kuma Allah yake jiransa. Yana nan, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana madakata, yana sanar da komai. Zaka je ka bawa Allah madaukin sarki amsa. To saboda haka shi yasa haƙƙin Allah madaukin sarki ko kuma haƙƙin bayin Allah haƙƙi ne wanda yake mai girma. Idan ka tuba tsakaninka da Ubangiji, duk girman saɓon da kai wa Allah a yau kace Allah na tuba, tsakaninka ne da Ubangijinka zai yafe ma insha Allah. In dai har hakikanin kayi nadama, annadamatu tauba, ita nadama kanta tuba ce, ka nuna nadamarka da jin takaicinka, me yasa zan aikata kaza, me yasa zan kaza, to wannan sai ya zamto Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubanka. Sannan kuma zunubai ɗin yana kasancewa nau'i biyu, alkaba'ir was saga'ir, manyan zunubai da kuma ƙananan zunubai. Ƙananan zunubai sukan kasance ba a rasa ɗan adam ko da mumini da aikata su kuskure, a koyaushe zai iya yin kuskure. To amma illa shi ne malamai sun ba da ƙa'ida cewa as-saga'ir, ƙaramin zunubi, wannan ƙaramin zunubi ne bawa zai aikata. To amma dalilin aikata shi yana wulaƙantar da wannan saɓon, yana ganin ba komai ba ne, zai yi a gaban kowa, yana ganin normal ba wani abu ba ne dan ya aikata kaza da wulakantar da wannan sabon. To suka ce yakan koma babban sabo, mutum sai ya kafurta dalilin wannan. Saboda me? Ai ba sabon zaka duba ba, wanda zaka sabawa zaka duba. Ba a wulakantar da sabo duk kankantarsa. Kada ka ce ai ƙaramin sabo ne ba komai, bari na yi a gaban kowa, ba abin da zan ji, ba na jin kunyar Allah, ba na jin kunyar bayan Allah maɗaukin sarki. To kada baya faɗi wannan. Dalilin wulakantar da ƙaramin sabo yakan koma babban sabo. Amma mutum ya ɓuya ya yi sabo a ɓoye ba wanda ya sani sai Allah, to wannan da ɗan sauƙi-sauƙi akwai alamar imani a tare da shi, tunda baya son bayi su gan shi yana aikatawa. To dalilin wannan ɓuya tasa ana sa rai insha Allah wata ran zai ji kunya Allah, zai ji tsoron Allah, zai tuba, tunda ba wani wanda ya sani dama sai shi Allah ɗin. To shi yasa in sako za ka yi, ka ɓuya tsakaninka, ma'ana ka yi a ɓoye yafi ka fito ka yaɗa shi. Yaɗa saɓo laifinsa na daban ne akan wanda zai ɓuya ya yi. To a kowa yana da saƙo wanda ya zamto tsakaninsa da Ubangijinsa ya tuba. A ranar kiyama Allah zai kirawo bawansa ya ce ya kai bawa, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Bawa duk ya tabbatar da wannan saɓon da bai Musa ba. Saboda haka a ce to kayi wannan saɓo a duniya, kamar yadda ya kazamto mai sirri, mai suturta mutane, mai rufa mutane asiri, to a yau ne ma na rufa maka asiri, na rufa wannan al'amari na saɓonka, an yafe maka, ba wani wanda zai san wannan. Dalilin mai sirranta ƴan uwanka da kiyaye sirrin ƴan uwanka da sauransu. To sai Allah ya ce mu muke da wannan haƙƙin, wannan sifa mu sifanta da ita, ta wannan adalci da kuma abin da yake na rahama da jin ƙai. Allah mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Saboda haka sai aka ce to tuban da mutum zai yi, duk girman saɓon da bawa yi, insha Allah in dai har ya tuba, Allah zai yafi masa. Daga cikin alkaba'ir, kamar yadda ake faɗa, akwai manyan zunubai wanda suke alkaba'ir, manya-manyan sabo, wanda an ware littafai mabambanta a cikin abin da yake nuna wannan zunubi alkaba'ir ne. Ka'idar da malamai da suka faɗa shine yanda ake gane wannan zunubi alkaba'ir ne, yana cikin babban zunubi, shine duk wani sabo da za a faɗi wani narko a ce wanda ya aikata kaza yana da kaza, ko a faɗi wata azaba, ko a faɗi wata la'anta A ce Allah ya la'anci masu aikata kaza, ko kuma masu kaza wuta ta tabbata a gare su, ko makomarsu kaza, ko manzo Allah ya ce laisa minna, baya tare da mu wanda ya kaza, wanda ya kaza. To duk wannan su ne alamomin da ake gane wannan fa babban sabo ne, ba ƙaramin sabo ba ne. Kamar yadda yake cewa laysa minna man darabal hududa wa shaqqal juyuba wa da'a bi da'watil ma'ana wa da'a bi da'wal jahiliya. Baya tare da mu, manzo Allah ya ce baya tare da kai, ya faranta baka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya daki kumatunsa a lokacin musiba, ya dinga kururuwa, sannan ya dinga yayyaga kayansa kamar yadda suke ada, wa da'awa bi da'awal jahiliya, ya dinga da'awa irin da'awar jahiliya, ya shiga uku, ya lalace, kururuwa saboda mutuwa, saboda musiba. Musulunci di ya hana wannan. Manzo Allah ya ce wanda ya wannan baya tare da ni, baya tare da koyarwa ta. Idan an yi mutuwa a yi haƙuri, kururuwa da ihu da maganganu duk ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Hawaye da kuka wannan musulunci bai hana ba, amma a dinga maganganu da ihu da kururuwa da canja wasu abubuwa, yaga kaya da ihu da sauransu, duk wannan baya cikin addini. Addinin musulunci ya nuna cewa a yi haƙuri kuma a zamto ana cikin tsari. Lokacin da wata musiba ta same ka, dole dole za ka ji wannan damuwar, to amma ka yi control ɗin wannan zuciyar taka a lokacin da wannan abun ya same ka. Shi yasa manzo Allah da kansa an ga yayi kuka, hawaye na rahama lokacin da yarsa ta rasu, an ga hawaye suna kwarara a cikin ma'ana daga idanuwansa. Yace ai wannan wata rahama ce da Allah yake sanya ta a zukatan bayinsa. Idan wani ya mutu, wannan sabon ake kuka. An saba da wani shekara da shekaru ana tare da shi, yau Allah ya ɗauke shi, dama nasa ne, aro aka bamu, wanda ya fi mu sansa ya ɗauke shi. To don haka wannan sabon da aka saba, mahaifin wane ne ko yayan wane ko ƙanin wane ne ko ɗan uwan wane ne, to sai ga ana yin wannan kuka, wannan rahama ce. Amma abin da musulunci ya hana shine wannan kururuwa da ihu da sauransu. Kuma abin da ya fi buƙata a wannan lokaci shine a masa addu'a ta neman rahama, shine gatan da za a yi masa. A yi ƙoƙari a je a samu a kinza shi, a yi masa wanka, a yi masa likafani, a kai shi makwancinsa, shine mafi alkhairi a gare shi da a bar shi kuma ba tare da an kai shi ba. Ana son gaggawa wajen miƙa mamata zuwa ga makwancinsu. To don haka mu da muke rayuwa a yanzu, saƙon da ake so a baya shine muna da sauran dama har yanzu, tunda akwai sauran rayuwarmu bata ƙare ba. Mu tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Duk wani saɓo da muke aikatawa, ko ƙarami ko babba, mu yi ƙoƙari mu gyara, mu tuba tun kafin lokacin da za a ce yau wani babu shi, ya mutu. An jima daga yanzu shikenan, wala Allah daga an jima za a ce wani yanzu muka haɗu da shi, mun rabu da shi, an ce kuma ya rasu, ba cuta, ba rashin lafiya, ba komai. To mutuwa takan iya zuwa a wannan lokaci. To da haka ya zamto bawa a koyaushe yana cikin shiri. Mutuwa za ta iya ɗaukarsa a kowanne yanayi, a kowanne lokaci, a kowanne waje. Hadisin da muka karanta jiya yake cewa salli salatul muwaddi, ka yi sallah sallah wanda yake mai ban kwana. Duk sallar da ka yi ta, ka ɗauka ban kwana kake da duniya. Idan kai asuba yanzu, kada ka ɗauka za ka kai azahar, wala Allah daga asuban nan shikenan, kafin azahar an gama da kai, labarin ka ya ƙare. Kafin la'asar in kai azahar ka tafi, shikenan rayuwar ta ƙare, ajalinka yayi. To wannan mumini yakan zamto a cikin irin waɗannan abubuwa kullum ƙoƙarinsa ya aikata aikin alkhairi. Me zai bari idan ya mutu na alkhairi wanda zai ci gaba da bin sa da alkhairi, wanda zai ci gaba da bashi lada, zai samu sadakatin jariya. Kamar yadda zan yi amfani da wannan dama, duk da ba wai faɗan sunansa zan yi ba, irin wannan alkhairin a wani bawan Allah da ya ba wasu ɗalibai littafai na karatu saboda mai fatan samun lada, har wannan littafan da ya ba ɗalibai har bayan rayuwarsa, in dai aka ɗauka aka karanta da 'ya'yan wannan wanda aka ba suka karanta, zai samu lada. Burin sai ya samu lada, Allah ya ba shi lada. To irin wannan alkhairi ne wanda ya samu wasu adadin ɗalibai ce ga hadisi kaza ku je ku karanta, ko ga fiqhu, ko ga sira kaza ku je a karantar da ku, ku fahimci addini, su fahimta su ma su karantar da wasu. Wannan alkhairi kaga insha Allah ana sa ran Ladan zai same shi a wajen Allah, zai samu ladansa a wajen Allah cikakke insha Allah. Duba da cewa ya ba da sadakatin jariya. Dama an ce sadakatin jariya ba wai sai lallai ka gina masallaci ko ka gina rijiya ba ko ka wani abu da za a amfana ko bishiya da sauransu. A'a, littafi shi ma kan sadakatin jariya ne. Qur'anai, hadisai ka ba wa mutane su karanta, to duk wannan shi ma sadakatin jariya ne. Har bayan mutuwarka ana ci gaba da baka lada insha Allah in an karanta wannan hadisin. Shi ma wanda aka ba 'ya'yansa suka gada suka ci gaba da karantawa, zaka samu lada insha Allah. To bawa yakan iya ƙoƙarin barin irin waɗannan abubuwa domin me? Ya ci gaba da samun lada bayan ya mutu yana kwance a kabarinsa. Ba wai a ce mutum ya mutu kawai ba abin da ya bari. Wala Allah an ce waladin salihin, to ɗan nasa salihi ne da ya bari yake masa addu'a ko bai da shi. Sannan kuma au ilmin yantafa'u bi, ilimin da ake amfanuwa da shi da ya bari, ya bar ilimin da ake amfanuwa da shi, ya karanta da mutane, wasu suna amfana, ci gaba da amfana da ilimin nasa, ko kuma sadakatin jariya na farko da aka yi magana da take gudana. To ya kamata kowa ya zaɓi ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan sifofi guda uku, kada ka rasa ɗaya daga ciki. Idan ba ka da wannan ka samu wannan. To haka ya kamata mumini, idan ba ka da waladin salihin to ka ɗauki sadakatin jariya. Idan ba ka da sadakatin jariya ka ɗauki ilimin yin tafa'u bi, ilimin da ake amfani da shi wanda ka bari. Idan kana da hali ka haɗa wannan gaba ɗaya, alkhairi. Muna fata Allah ka shirya da mu baki ɗaya, Allah ka gyara halayenmu, musiba da talauci da kuncin rayuwa da tashin hankali da kashe mutane da kama mutane, Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana ɗauki, ka tausaya mana maɗaukakin sarki. Sannan kuma waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka musu rahama, Allah ka sa sun huta. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya, iyalai baki ɗaya Allah ka shirya mana. Ambaliya ta ruwa da kuma sauran abubuwa na tashin hankali da asara, Allah ka mai da alkhairi ga wanda ya same su, wanda kuma bai same su ba Allah ka kare mu baki ɗaya, Allah ka kare mu, Allah ka tausaya mana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.